Assalamu alaikum masu kallonmu da sauraronmu a cikin shirinmu na Ina Mafita. Daga wannan YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. Idan yanzu ko kuma yau ka fara kallon shirye-shiryen da muke gabatarwa, to a yi ƙoƙari a danna mana subscribe, like da kuma sharing, saboda duk lokacin da sabon shirinmu ya fito za ku same mu kuma za mu turo muku. To yau shirin namu zai ɗora kamar yadda muka saba. To kamar yadda muka sani, yau muna magana ne akan zawarawa. To muna dai tafe, sannan sai muka ga ya kamata kuma mu yi magana akan yadda iyaye sukan bar 'ya'yansu yin samari da yawa har su zama, wato har ƙwaƙwalwarsu ta rikice, su kuma har su kai su zama ma ƙwarangwama. Kamar yadda muka yi magana, mun san wace ce ƙwarangwama, wacce ta shekarunta suka ja ba ta yi aure ba. Mun yi bayaninta a shirye-shiryenmu da suka gabata. To yau magana da za mu yi kenan akan yawan samari da iyaye sukan bar 'ya'yansu su yi, kuma wannan yawan samarin shi yake rikitar musu da ƙwaƙwalwa, a cikin zuciyarta ma ta rasa wanda za ta zaɓa, tunda kowa in ya zo ya iya daɗin bakin da zai rikita mata al'amari. Har ta zo ta zama ma ta kasa zaɓen, duk kowa ya gudu da mai son auren da wanda baya so, daman shi tafiyarsa zai, wanda kuma yake so an ƙi a saurare shi, shi ma ya ƙara gaba. Malam Abdulkadir, ai sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To abin da za mu tattauna kenan.
To, kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, a irin rana wannan ana tattauna ne akan zawarawa, wanda mun gama da su har mun zo ta ƙarshe, wanda mun yi wacce mijinta ya mutu da wanda aurenta ya mutu da kuma wacce aure bai mutu ba, miji bai mutu ba, amma tana da siffofi shigen na zawarawa, shine mu'allaƙanci, mu'allaƙa ce. To daga ciki ita mu'allaƙa ita ma tana siffofi shigen na bazawara. Daga cikin siffofinta na da take kama da bazawara shine tana nan ita da miji, amma duk abin da mai miji take mora ba ta mora. To ita kuma miji ya zama mata kamar ƙadangaren bakin tulu. A karshi a kan tulu, a bar shi ya ɓata ruwa.
Ya ɓata ruwa.
Wani ya ce to ai gara a kai shi a kan tulun tunda dai tulun bai da rana. To amma dai muhimmin abin shine tunda shari'a ta yi kashedin kada a bar su kamar mu'allaƙan, kin ga abin dai da zawarawan suke shiga na tasku da rashin samun wanda za su tattauna matsala da shi, da rashin haɓar da za su yi tagumi a kai. Duka waɗannan abubuwa ne da suke da hoto, suke da abin nan, suke da kamanceceniya da ita ma mu'allaƙa. Kamar yadda wata ta faɗa, take faɗa wai shekara 2 mijinta bai kula ta ba. Shekara 2, Anty Lami. Wasu saboda kawai shaiɗan ya yi masa wahami, shaiɗan ya yi masa wani wasici, shaiɗan ya ruɗa masa ƙwaƙwalwa. Tunda kin san akwai hukunce-hukuncen da in muka ɗauke su ba mu tampering mercy with justice ba, justice with mercy ba. Akwai hukunce-hukuncen da in ka ɗauke su daga long run a ƙarshe kai za su cutar. Kamar yanzu mutum ya fusata ya ce ya kori ɗansa. Anty Lami, wanda ya kori ɗansa ya je sama ya soke shi daga ɗansa ne?
Ina, yana nan.
Goben Allah ya tashi ba zai tambaye shi ina ɗanka ba?
Sosai.
Idan yaron nan ya yi abu, ɗan waye ya yi?
Ɗansa ne.
Ba daɗe ba jime.
Ɗansa ne.
Saboda haka akwai wasu hukunce-hukuncen da muke ɗauka waɗanda wallahi suna wahal da mu. Su suke taɓa personality ɗinmu. Akwai wanda na taɓa gaya wa in the long run, nake ce mishi ka ga yawan sakin aure da kake yi, wallahi in ka auna ba matan da kake saka kake tozartawa ba. Na ce yanzu daga farkon layin nan zuwa ƙarshen layin nan, ko ma mu cire mata layi, na bashi misali Anty Lami, na ce yanzu wani ya ɗau loudspeaker ya dinga cewa mutane ba su da mutunci, ba su san kimar aure ba, suna ta wulaƙanta aure. Na ce kan a tashi nan bakinka ya kusa sama, ka zumburo baki an ci ma mutunci.
Da kai ake ba?
Ko ba a kama suna ba, mummunar ɗabi'a aka faɗa, amma ka ji haushi. Na ce kuma ko ka ƙi ko ka so, in aka ce ina mai auri saki, sai ka ɗaga hannu. Ko da wace hujja kake sakin mata. Akwai to ɗabi'un da mu muke yi da niyyar hukunta wasunsu, wasunmu Anty Lami, amma kuma daga ƙarshe mu muka fi cutuwa. Wani mai hikimar zance kan ce in ka nuna mutum da ɗan yatsa ɗaya, ragowar yatsu ukun kanka kake nuna.
Kai ka nuna shi ne da ɗaya, amma ragowar yatsun ukun da ka lankwashe Kanka suke nuna.
Ya dawo kanka.
Ashe in ka zage shi sau ɗaya, ka zagi kanka sau uku. So da haka akwai abubuwan da dole sai mun dinga weighing ɗinsu, sai mun dinga a tunanin aunawa.
Aunawa, ana
Kowane irin laifi matarka ta yi maka, ka ƙaurace mata shekara 2, me ka tanada za ka gaya wa Allah? Umarni saukakke na Ƙur'ani an ce kakka bar ta haka. Ku riƙe su da kyautatawa ko ku rabu da su da kyautatawa. In ta yi maka wani laifin da kake ganin ta ɓata makan da za ka iya ƙaurace mata, to auna, sake ta da mutuntawa. Idan kuma ka auna akwai wata maslahar rayuwarka, mai yiwuwa kana da 'ya'yan da ka san ba mai iya riƙe maka su sai ita. A'a, mai yiwuwa kasuwanci kuke da mahaifinta ko mu'amala arziki da 'yan uwanta, mai yiwuwa kimarka da mutuncinka al'umma za ta iya zubewa, ba zan iya sakinta ba. To wannan dalilin da ka gano, Allah ya fi ƙarfin wannan dalilin. Ka kalli Allah, ka yafe mata, ka tausaya mata. Wal kazimina al ghaiz wal afina an nas. Ka haɗiye fushin, ka yi mata afuwa ka gani. Wallahu yuhibbul muhsinin. Kaga kai kuma me Allah zai maka. Amma wasu matakan da muke ɗauka akan matanmu, wallahi Allah in Allah ya ce zai ɗauka a kanmu, kowane girman laifi muka yi, to wallahi ba za mu sha ba. Babu abin da wani zai maka. Yanzu misali, ko me ka kama, ko da ka kama matarka tana bin maza, misali, da kai da Allah wa aka fara saɓawa? Bin mazan da ta kan ya zama saɓo a gunka, a gun wa yake saɓo?
A wurin Allah.
Kuma me kake so in kai ne kai wannan abin? Za ka ce Allah ya gafarta ma. Me yasa ka kai ba za ka ari wannan siffar ba? Ala tuhibbu an yaghfira Allahu lahu? Ba kwa so ku Allah ya ji kanku ya gafarta muku? Ka ɗauki kanka ka ɗora a matsayinta. Da kai ne kai wannan abin da kake kama ta da shi na laifi, tsakaninka da Allah za ka so Allah ya maka afuwa? Za ka so Allah ya maka rangwame? To in dai za ka so ku Allah ya maka afuwa da rahama, kai can't you do the same thing to bayan Allah? Saboda haka mu daina gane cewar wai kowane abu ne ya kamata revenge. Wasu abubuwan da suke faruwa tsakaninmu da matanmu, Anty Lami, jarabawa ce ta Allah. Allah yana jarraba mu kawai don ya ga wane hali za ka shiga. Da damuwa da ɓacin rai, amma dai kada mu tsallake gona da iri. Mi wani abu mu mutunta alherikan mutane fiye da sharrinsu. Kuskure ɗaya ko ganganci ɗaya kada ya rushe alheri 10. Mu nutsu, mu dada hayyacinmu inda ya kamata gurin yanke decision, musamman ga waɗanda muke da alaƙa da su, wanda Allah ne ya haɗa alaƙa. ‘Yan uwa na jini, kamar aure, kin ga duka haɗi ne na Allah. Ba wani abu ne da babu sunan Allah a cikinsa ba. Misali yanzu mutum zai iya cewa in ya je kasuwa ai ba a yi fatiha kan a fara ciniki ba, ba a yi komai ba. So abokin cinikinsa zai mu'amalance shi gwargwadon yadda ya mu'amalance shi. Amma wannan wani abu ne da shari'a. Ma'aiki ya siffanta aure da man ragiba an sunnati falaisa minni, wanda baya kwaɗayin sunnata, wanda ya kautar da kai ya bar ya wofantar da sunnata baya tare da ni. Ashe wani abu ne na act of ibada wanda ya kamata duka mai hankali idan ya shiga cikinsa ya dinga yin komai with extra care. Ya ba wa abin duka hatsarin da zai muhimmanci da nutsuwar da zai iya bashi. Amma anything short of that, wallahi duk wani abu wanda ya ƙasa da wannan to da matsala. Shi ya saka ko da yaushe muke kira ga maza, ba mu ce kada a ɗauki, mu ba mu yadda a wannan dandamalin wai namiji ya zama saɓo tumaki ɓallo jakai ba. Wai ya zama shi kenan a gidanka ka zama lusari. In ka faɗa ta faɗa shi kenan, to ai shi kenan an ce mu zama nagari. A'a, abin kiwo ne. Za ka nusantar da su hanyar gaskiya hinan wa shiddatan, ta dabara, ta ƙarfi, ta daba, ta yadda dai za a cimma nasara. Amma irin wannan brutalization da ake, ka wulaƙantarwa, intimidating, harassing, provocative abubuwa da mutane suke.
Ni ma fa zan maka ta can. Turancin nan yayi yawa. Zai yi wa wasu girma.
Yadda ai haushi ne.
Ba za ma su fahimci me.
Ai da haushi wallahi. Abun ne ba daɗi yadda ake maltreating.
Cin mutunci, eh, a ci mutunci.
Yaga riga, Anty Lami, waye baya laifi?
Shi ne.
Waye gaya maka matarka hure ɗayan ce?
Wallahi shi kansa laifin yake yi.
Kuma wani wallahi yana ɗaukan mataki, Anty Lami, da za a tono nasa laifin wallahi shi kansa sai ya binne kansa.
Sosai, sosai.
Da Allah mu yi afuwa, mu dinga kuma ɗaukan matakai waɗanda za su kiyaye mana mutuncinmu.
Akwai wanda aka taɓa ba mu labari kan mu shiga dai abin tattaunawa nan. Da daɗewa irin shekarun baya, Anty Lami, sai aka ce alƙali ne. Sai wani ya zo yake gaya masa ya ce ai in dai ka tafi kotu to ka aiko me direbanka da kayan cefane ne ko mene irin dai ya aiko gidansa.
Mm.
Ya ce to wanda kake aikowa yana shiga gidanka gun matarka. Sai ya ce bai yadda ba. Shi ya ce ai ni nake cewa ya shiga, akwai abin da yake mun. Ni nake sa shi.
Mm.
Akwai abin da yake mun, kai me ruwanka, gidanka ko na.
To fa.
Ce ai na sani ni nake aikansa. Daga nan sai ya buɗe wa wannan ɗin ƙofa, duk sanda ma ya zo ɗaukansa, in mun ce misali direba ne, zai ce ya shigo. Zai shigo ya zauna wata ran a falo sai sun ci abinci sannan sai su tafi.
Mm. Za su tafi.
So sai ya goge wancan da ya kawo ƙorafi hadda.
Mm.
Shi kuma shi kenan sai ya sa ido, ran nan yana tsaka da shari'a ta yi ya cakuɗe irin alƙalan da ba wani rubutu rubutu ne da yawa.
Mm. Mm.
Sai ya aiko shi ya ce ya je gida ya yi maka kaza ya kaza, ya ba da saƙo matar yanzu ya dawo. Da ya tafi sai da ya kintaci ya je gidan, sai shi ma ya fito ya hau ɗan acaɓa, ya hau mashin, ya aje mai mashin, ya kewayo ya zo gida. Da ya shigo gida, yana shigowa kuwa sai ya samu wannan wanda yake aikowa a falo a zaune a bararraje a yanayin da ya tayar mar da hankali.
Mm. To.
An dafa abinci an waye, ita ma ga matar shi kuma ta yi shigar da ta yi mata daidai.
Ai.
Yana ganin su kawai sai yana ganin su haka sai ya koma kotu abin shi. Shi wannan direba ya dawo ya dawo ya ƙi dawowa. Da aka tashi daga kotu.
To.
Ya lallaɓa ya samu mota, ashe ya kawo mota ya ajiye da muƙulli, ya ɗau motar sai ya tuƙa kansa. Yallaɓai ina direba?
Ya tafi.
Ai na aike shi ne. Ni ma da inda zan je na sallame shi. Ina kai ki labari da ya tashi ya tafi gida abinsa.
To.
Washe gari ya tuƙo mota ya taho abinsa. Da aka kwan uku sai ya je har gidan direba. Da safe, sassafe ya yi sallama.
Mm.
Yana leƙowa ya gan shi suka ido zai koma ya ce tsaya. Abin da ya faru tsakanina da kai da gidana ni kaɗai na sani sai Allah. Idan ka daina zuwa aiki duniya ta sani, zan ma hukuncin da baka taɓa tsammani ba.
Sosai kuwa.
Ya ce ka san zan kai ka, zan ƙulle kan da ba wanda zai iya kwance ka.
Sosai.
Amma idan ka dawo aiki, ka ci gaba da aiki ba wanda ya gane, ruwa ta sha. Ba ka da wani matsala da ni. So da haka ungo muƙulli tuƙa ni mu tafi.
Tabɗi.
Ya karɓi muƙulli tuƙi yake yadda kika san wanda kuciya ta yi ƙwai a kansa.
Wada to ai dole.
Ya kai shi, da ya kai shi ya je ya ajiye shi.
Wai.
Bayan da ya gama shari'a ya kuma hawo ma mota ya zo ya kawo shi gida ya ajiye shi yadda ya saba, ya ce to tafi da mota, Allah ba mu alheri.
Yace mm. Ya eh.
Washe gari kamar ma da asuba a nan ya yi asuba, kin ga ba makara ba laifi.
Ba makara, eh.
Da ya dawo ya ɗauke shi, ita ma mata bai ce mata komai ba. Ya dawo ya saki jiki ya komai, aka dafa abinci ya ci.
Kai.
Ya zo, da ya zo da aka je ku ana tsakar shari'a ya ba shi saƙo ya ce ya je kasuwa ya sai kaza ya sai kaza ya kai mai gida.
Kai.
Da ya je gidan ya kai kayan, kin ga kamar nan bishin ɗin nan a ce gidan yana farm center, to a nan ya tsaya.
Mm. Mm.
Ya sami yaro ya bashi ya ce je ka kai can gidan.
Ya ce ga kai can gidan.
Da ya ga yaron ya taɓa ƙofar gidan sai ya ɗau mota.
Mm, sai ya ƙara gaba.
Sai yana zuwa kotu ana shari'a ya tsaya a inda sai alƙali ya hango shi, na dawo fa.
Eh, sai ya hango shi. Na fa je na dawo da wuri.
Kullum haka ya ɗora. Har sai da wannan ya fara ɗan sakin jikinsa.
Wai.
Abu ya fara lafa sai ya zo ya kiran matan nan ya ce to ya sawwaƙe mata.
Mm. Wai.
Ya ce saboda wasu abubuwa da suka faru tsakanin na ke marasa daɗi na sawwaƙe miki kuma ina miki fatan alheri.
Alheri shi kenan.
In za ki riƙe 'ya'ya ki faɗa sai mu sharaɗi.
Ai, yo ai a bata ma 'ya'yan nan?
In kin bar 'ya'ya ai duka baya so ya fito da komai ne.
Eh, to haka ne.
Ya sallame ta. Ta tafi ta ci kuka, laifin me kika yi masa, ta ƙi faɗa. Akai akai ya ce aka zo aka kiransa laifin me ta maka, ya ce tsakanin ma'aurata ne fa. Kuma Allah ya ce idan kun ji tsoron shiga fitina Ko idan kun ji tsoron ba za ku yi adalci ba. Ce to abin da ya shiga tsakaninmu kenan. Ya je aurensa. Daga nan gurin kuma ya ci gaba da turo direba. Direba bai kuma taɓa ƙofar gidan nan ba. Ya zo kusa da ita bai kuma ba. Da aka tambaye shi hikimar haka, sai ya ce idan na kore ta ita da direban na kama shi, ya ce al'umma na rusa.
Bai kuma ba. Sosai.
Ya ce sai an saka ni a bangon jarida. ‘Ya'yana wa'innan yaran da ba su yi komai ba an tozarta rayuwarsu har ƙarshenta.
Wallahi. Sun tozarta.
Ya ce shi mai gadin ka tozarta rayuwar matarsa da ‘ya'yansa mata da maza. Ya ce akwai wasu hukunce-hukuncen a zamantakewa wanda ba mu san haɗarinsu a kanmu ba. Ya ce yanzu duk inda na kai za a ce za a faɗi sunan wannan matar a ce ta yi kwartanci, ko kuwa za a ce matar wane.
Kuma ba za ta ƙi auruwa ba.
Wa za a ce?
Kaga in aka zo neman aure ma ba a ce kwartuwa ba ce mai neman kwarto.
To, ya ce amma yanzu ya ce wannan dai sunanta ɗin nan ba za a ce mata matar wane ba, za a ce mata wance wance da sunan ubanta ba. Duk sanda za a faɗi maganar kwartanci sai an ce matar wane.
Wane.
Ni za a faɗa. Ya ce sunana ba zai gushe ba. Ko ina na je da an faɗi suna, abin da zai zo wa mutane, abin da zai zo wa mutane za a ce haka.
Ba ƙaramin zurfin tunani yayi ba. Sai mai zurfin tunani wannan.
To haka ya kamata a zamantakewar mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah ya yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.